Kana da ƙarancin shekaru, sannan kuma ana ganin kamar harkar fim yawanci 'yan iska ne suke yin ta, ko kuma duk wanda aka gani a fim, mace ko namiji, yaro ko babba, masu kallo kallon ɗan iska suke masa. Shin da gaske 'yan fim 'yan iska ne ko ko a'a shaci faɗi ne kawai na mutanenmu?
Eh to, ai ba a iya 'yan fim ba. A ko'ina ana samun na kirki kuma ana samun na banza. To ni dai gaskiya a ɓangare na zan ce kallon da ake wa 'yan fim a matsayin 'yan iska ko wani abu makamancin haka, gaskiya ba haka ba ne ba. Sai dai a cikinsa akwai ɓata gari wanda suke zuwa suke ɓata sana'ar. Wanda su a gefe suke sai su shigo domin su ɓata abun. Su kuma na waje sai su dinga yi wa 'yan ciki kuɗin goro gaba ɗaya. Aka ce wannan duk inda suka ji wani ko ɗan fim ɗin ne ko ba ɗan fim, wani ma kawai ɗan fim ɗin ya taɓa gani. Wani a hanya za su haɗu ya hoto sai ya je yana kamar abubuwa na banza da shi da sunan shi ɗan fim ne. To su kuma masu kallo ko kuma al'ummar gari sai su dinga yi wa abun nan abun kuɗin goro gaba ɗaya. Su dinga cewa ai gaba ɗaya 'yan fim 'yan iska ne. To gaskiya ni a dogon nazari na da kuma yacce nake gani, a 'yan fim babu 'yan iska sai kuma waɗanda suka so. Ni waɗanda nake zaune da su, insha Allah ina zaune da su lafiya. Ban taɓa ganin wani abu wanda zai sa in ce wai.
Yayin da ka je gidanku ka bayyana musu cewa ko za ka shiga harkar fim ko ka fara harkar fim, ka san duba da kana da ƙarancin shekaru, wanne ƙalubale ka riska?
Eh to gaskiya ƙalubale na farko da lokacin da na fara furtawa, na fara samun wani kawunmu ne ko kuma in ce yayanmu akan maganar zan fara wannan harka ta abun nan. Abin da ya fara magana a kai shine ya ce shi ba zai hana ni ba, amma zai ba ni shawara. Inda dama in bari in ɗan ƙarasa karatu ko da ban yi nisa ba, in ɗan je wani gurin ne, sannan sai in ba wa harkar muhimmanci. Amma ba zai hana ni ba. Idan kuma ina ganin zan iya haɗa biyu, ina karatun ina yi, to fa ni ma zan iya yin abin da nake ganin shi ne daidai. Amma shi dai ya nemi fatan alheri. Sannan kuma in je in samu mahaifiyata da mahaifina in gaya wa. Ita ma mahaifiyata a lokacin da na gaya mata, to gaskiya dai ba zan ce ta yi saurin amincewa ba. Ta ɗan yi jim dai tukun ta ce dai Allah ya ba da sa'a. Saboda ita dai mahaifiya a koda yaushe tana tunanin me zai samu ɗanta na alkhairi ko akasin haka. To yanzu na nusantar da ita akan illar abin da kuma alkhairin abin. Ta ce to in ji Allah ya ba da sa'a. Amma ko me zan yi in tsaya kan abu uku: gaskiya da riƙon amana da kuma haƙuri. To kuma alhamdulillah na hau kan turba abubuwan da ta lissafa min a yanzu, shi sa komai yake zuwa da sauƙi.
To yanzu misali, ka san aka ce 'yan fim akwai hassada, akwai ƙiyayya, akwai munafunci, akwai ga su nan dai barkatai. Shin da gaske 'yan fim suna da wannan halin ba dama a ga za ka ɗaukaka ko a ga za ta fashe maka ko a ga kana da wata baiwa sai a ɗau karen tsana a ɗora maka, komai aka ɗauko sai a ce kai ne, ko kuma za a sa ka a fim ko za a baka directing sai a ce ai kar a baka, haka kawai ba laifin tsaye ba na zaune a ɗau karan tsana a ɗora maka? Shin ya abin yake? Shin da gaske ne a junan 'yan fim suna wannan ƙiyayyar ko kuwa a'a mutanenmu ne kawai suke hasashen hakan?
To ai yanzu Allah ya kawo mu lokacin da ba a iya 'yan fim ake samun hassada ba. A waje ma za ka samu mahassadinka. Tunda a rayuwar nan mutum ko riga ya ga ka canja ko ka canja hula, to insha Allahu sai ka samu wanda yake ma hassada akan wannan abu. Bai so ka canja ba. Ballantana a cikin wannan masana'anta tamu. Saboda dama a rayuwa menene ba za a ce mutum dai tattalinsa da wani abun nan ɗinsa ba a ce yana abun nan, dole zai so kansa, zai so abun nan kansa fiye da abin da ya so wa abun nan ɗan uwansa. Zai so kuma a ce shi ne, shi ne, shi ne. To dole za a sami irin wannan abubuwan. To amma gaskiya ni dai tunda na fara ban haɗu da irin waɗannan ba. Saboda yanayin addu'a da ake ta yi da kuma iyaye sun tsaya akan abin sosai. To amma dai ba zan ce gaskiya ba a yi ba, saboda hassada a ita a zuciya take. Ba a raba mutum da ɗan wani abu haka. To amma ni dai a wannan abun dai ba zan ce komai ba. Saboda har yanzu ban gani ba kuma ban ji ba. Wannan shi ne.
Yanzu idan mutum yana son zai baka directing ɗin fim ɗinsa, ina zai same ka?
Eh to, a inda gaskiya na fi mu'amala ina kamar lambar waya da kuma WhatsApp. Inda ake ɗan gaggaisawa dai da 'yan uwa da kuma Instagram.
Me sunanka na Instagram?
A Instagram ina amfani da Real MA Zango, sannan kuma number waya na ina amfani da 090 Abin nan 38 50 51 31.
Kana Facebook ne?
Eh, ina Facebook amma gaskiya ba sosai ba.
Wani suna kake amfani da shi?
Ina amfani da ainihin sunana na Rago, wato Muktar Alami. Shi nake amfani.
To masha Allah, da fatan nan gaba in muka kira ka zaka ba mu haɗin kai 100%.
Insha Allah.
Mun gode sosai. Ka ƙara gaya wa masu kallon naka sunanka.
Eh to, sunan nawa dai na Rago Muktar Alamin Kabir. Inkiyar kuma ita ce MA Zango. Wannan shi ne.
Mun gode sosai, Darakto, Allah ƙara girma da ɗaukaka. Allah ya shige gaba ya yi jagora.